Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka, wannan wata haɗuwa ce ta musamman wanda insha Allahu ta'ala muke fatan ta amfanar da al'ummar musulmi baki ɗaya. Haɗuwa ne wanda Allah ya ƙaddara muka haɗu da ɗaya daga cikin manyan malamanmu, kuma mu iyaye ne ma a gare mu a wannan ƙasa, wato Sheikh Abubakar Mukhtar Yola, wanda kuka fi sani da Futuk. Haɗuwa ce wadda inda za mu yi mata take, sai mu yi take da "Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun". Daga jin taken haɗuwan kun san cewa tambaya ne za mu yi ko mu nemi haske na ilimi da Allah ya azurta su da shi. Akramakallah, assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Barka da warhaka malam.
Sannan ina gajiya.
Masha Allah, ya fama da jama'a?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Yawwa.
A yi haƙuri da mu dai.
Ba damuwa.
Argafta malam, tambayoyi ne muke da su wanda mun san sun jima suna ci ma mutane tuwo a ƙwarya, wadda muke so da Allah mu bijiro da shi a cikin ilimin da Allah ya baku, sai ku amfanar da mu da al'umma baki ɗaya.
Na'am.
Tambaya ta farko ita ce tambayan da ake yawan yi dangane da abin da ya shafi saki uku a cikin kalma ɗaya. Menene abin da ya inganta akan shin saki uku ne ko akasin haka?
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala afdalil anbiya'i was sayyidil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wannan matsala ta saki uku a kalma ɗaya babbar matsala ne wanda malamai suka yi saɓani a kanta, kuma saɓani mai girma.
Na'am.
Wasu sun tafi akan cewa saki ukun ne kawai, in ya ce na sake ki saki uku.
To, ya tabbata.
Eh, wasu kuwa sun tafi cewa saki ɗaya ne.
To.
Amma mu abin da muka fi rinjayarwa a bisa dalilan da muka gani, saki uku a kalma ɗaya saki ɗaya ne, ba uku ba ne.
Ba uku ba.
Saboda hadisi ya inganta, hadisi Abdullahi bin Abbas wanda Imam Muslim ya ruwaito. Abdullahi bin Abbas yake cewa a zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan mutum ya saki matarsa saki uku a kalma ɗaya, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗaukansa saki ɗaya ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am.
Haka zamanin Abubakar har ya rasu shekara 2.5.
Mm.
Haka zamanin Umar shekara biyun farko, duk a matsayin saki ɗaya sahabbai suke ɗaukansa kowa da kowa.
Mm. Saki uku a kalma ɗaya na matsayin saki ɗaya.
Saki uku a kalma ɗaya saki ɗaya ne.
Mm.
To bayan shekara 2 sai Sayyidina Umar ya ga ana ta wasa da saki.
Mm.
Bayan khalifancin sa ya shekara 2, sai wannan ya ce na saki matata saki biyu, wannan ma ya ce 100 ma in ya ga dama.
Abu yana yawaita a cikin mutane. Mm.
To sai Sayyidina Umar ya ce gaskiya na ga kuna wasa da littafin Allah.
Allahu akbar.
Kuma abu ne wanda Allah ya yalwata muku amma kuma kuna wasa da shi.
Mm.
So da ake ya ce daga yau duk wanda ya saki matarsa saki uku a kalma ɗaya to kar ya mai da ita.
Mm. Ya tabbata uku kenan.
Ya tabbata, ya ce ya tabbata uku, ma'ana ya ɗauke shi kamar uku.
Mm. Mm.
To wannan cewa da ya yi duk wanda ya saki matarsa saki uku a kalma ɗaya kar ya dawo da ita.
Kar ya dawo da ita. Mm.
Wasu sai suka ce to ai in ka saki matarka a saki uku, saki uku a kalma ɗaya zama saki uku kenan.
Mm. Na'am.
Amma abin da ya fi inganci shine tunda a zamanin Manzon sama saki ɗaya ne, zamanin Abubakar saki ɗaya ne, to ai ba wani wahayin da zai sauko ya canja wannan abun.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Gaskiya ne.
Amma Sayyidina Umar a matsayinsa na shugaba ya yi ne don ya ladabtar da mutanensa.
Mm. Mm. Ya duba maslahan al'umma a lokacin.
Saboda haka ya ce duk wanda ya haka dama bidi'a ne saki uku a kalma ɗaya baya halatta ka yi.
To, na'am.
To amma sakin ya a matsayin saki ɗaya ne.
Mm.
Sai ya ce to tunda suna wasa da littafin Allah, suna yin abun da suna da yalwa a cikinsa amma kuma sun zo suna neman su ƙuntata wa kansu.
Mm. Mm. Mm.
Sai ya ce to daga yau ya duk wanda ya saki matarsa saki uku, bai zai saki uku a kalma ɗaya bai zai mai da ita ba.
Mhm. Na'am.
Ya yi ne don ya hora su, ta'aziri ne.
Mm. Mm.
Kuma ko a yanzu idan mutum ya saki matarsa saki uku a kalma ɗaya, babansa zai iya cewa ba za ka mai da ita ba.
Mm.
Ba wai don a shari'a uku ba.
Na'am.
Kaga ya ga dama ne ya ladabtar da ɗansa.
Ƙwarai da ya kalli abin da ya daidai da yanayin.
Ko wani shugaba ya ga ana wasa da saki.
Mm.
Bayan Allah ta'ala ya tsara sakin ya ce at-talaqu marratani fa imsakun bi ma'ruf wa tasrihun bi ihsan.
Mm. Mm. Ma'rufin aw tasrihun bi ihsan.
Kaga saki sau biyu ake na komai. In an ce marratani ka yi, ka dawo da matanka ka sake yi.
Mm. Mm.
Sai ce in ya sake ta na uku to bara bare dawo da ita ba sai ta auri wani.
Mm. Haka.
To kaga kenan salasa marrat kenan.
Mm.
Ka yi, ka sake yi, ka sake yi.
Mm.
To sai wani kuma ya zo ya ce na sake ki saki uku, kaga marra wahida kenan.
Marra wahida. Ƙwarai.
To shine Ibnu Qayyim ke cewa baka isa ka sanya salasa marrat ya zama marra wahida ba.
Na'am.
Misali yanzu idan aka ce kai qul huwallahu ƙafa uku bayan sallan asuba ko bayan sallan magariba, shikenan sai ka zo sai ka karanta qul huwallahu ƙafa ɗaya sai ka ce ka ce uku.
Mm. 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 Magriba. Mm.
Kaga bai zai yi ba.
Bai yi ba.
Subhanallahi 33 za ka yi, alhamdulillahi 30, Allahu akbar 33 bayan sallah.
Mm. Mm. 33. Mm. Mm.
Sai ka ce subhanallahi 33, za a ce ka yi 33?
Mm.
Ka ce alhamdulillahi 30, kaga ɗaya kai.
A'a, an dai ɗaya. Mm.
To bayan da za a yi an ce abu sau kaza, ka yi sau ɗaya kuma ka ce ka yi sau wannan ka bai zai yiwu ba.
Ɗaya ƙwarai. Mm. Kuma a ce ya wadatar. Na'am.
To shikenan an ce saki sau uku ne ake yin sa.
Mhm.
To in ka ce na saki mata na saki uku, sai a ce a'a, sau ɗaya ne ka sake ta, ka dai ƙara namba, ka faɗi namba uku ne kawai, baka cika ƙa'ida ba.
Mm. Eh, eh, baka cika ƙa'idan marratan ɗin nan ba.
To shi yasa ya zama na cewa duk wanda ya saki matarsa saki uku a kalma ɗaya, to sau ɗaya ya sake ta.
Mm. Mm. Na'am.
Haka yake a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi, haka yake a zamanin Abubakar, haka yake a shekara 2 na zamanin Umar.
Mm. Allahu akbar.
Amma ya hana mutum ya dawo da matarsa saboda hakan ɗin saɓa shari'a ne.
Na'am.
In ya ga dama zai iya ladabtar da al'ummarsa, amma ba ya canja abun da manzo Allah ya bari ya bar al'ummarsa a kai ba ne.
Mm. Allah. Mm. Na'am.
So wannan shine abun da muka rinjayar.
To masha Allah. To yi ma haƙuri malam da Allah, kana cikin bayani wani wata tambayar ta bijiro mu a kai, shine ya batun sakin mace tana cikin jinin al'ada.
Na'am. Shi ma akwai saɓani cewa farko dai malamai sun ittifaƙi sakin mace tana cikin jinin al'ada haramun ne.
To
Amma sakin ya zartu ko bai zartu ba.
yawwa, shine abin da muke so mu sani.
Wasu suna cewa sakin bai yi ba tun da dama shari'a ta hana. Wasu suna cewa sakin ya yi.
Mm. Mm.
Zance mafi inganci sakin ya yi.
Mm.
Saboda Abdullahi bin Umar ya saki matarsa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana jinin al'ada, sai na Umar ya je kai ƙaransa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai aka ce ya dawo da ita.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Ya batta sai ta yi tsarki, ta sake yin wani jinin ta yi tsarki, in ya ga dama ya dawo da ita.
Na'am.
Kaga sai aka sa shi dole sai ya dawo da ita.
Dawo da ita amma ba tare da cewa saki bai yi ba.
Sai aka tambayi Abdullahi bin Umar, a husiba min talaqiha?
Mm. Mm.
Shin Umar Abdullahi an lissafa wannan sakin da kai tana jinin al'adan a matsayin saki?
Mm. Saki.
Sai ya ce na'am.
Na'am.
Eh, haka ne. A wata ruwaya ya ce falima, don me yasa ba za a abun nan ba?
Mm.
A wata ruwayan fa husiban min talaqiha, sai aka lissafa cewa saki ne wannan abu.
Mm. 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 Mm.
To tunda haka ne saki ne. Ko da shari'a ta ce kar ka sake, in kai kuma sakin ya riga mai ya afku.
Mm.
Kaman bakance ne.
Haka.
Bai kamata ka ce in Allah ya biya min buƙata na kaza zan yi azumi uku.
Uku.
Kenan sai in an biya ma za ka yi uku.
Buƙatan haka fa.
Malamai suka ce makaruhi, wasu suka ce haramun.
Mm.
Amma in kai bakancin Allah ya biya maka wannan bukatan kuma dolenka sai ka cika shi.
Mm. Sai ka cika. Mm.
To kaga an hana ka, manzo sa ce inna ma yustakhraju min al-bakhil, marwaci shi yake yi.
Allahu akbar. Allah.
Amma kuma aka ce kuma dole ka cika shi. Man nazara an yuti Allah falyutihi wa man nazara an yasi Allah fala yasi.
Falyuti.
In dai da'a ne dole ka yi, kuma an yabi masu cika alƙawarin yufuna bin nazari wa yakhafuna yawman kana sharru mustatira.
Allahu. Mm. Wa yakhafuna yawman kana sharruhu. Ƙwarai.
To wannan shine.
To Allah ya saka, yi haƙuri malam dai muna ta riƙe lokacinka amma 'yan uwa na san muna amfana tare da su.
Amin. Na'am.
Tambaya ta ta gaba shine abin da ya shafi yaushe ne idan aka yi ɓarin ciki wannan jinin da ke zuba yake hana ibada.
To, jinin ɓari za a duba a gani ta ɓarar da wani alaman halitta na ɗa ko jini zalla ta ɓarar.
To. To.
Idan akwai alaman halitta ko wani tsoka ko wani abu ko kuma ɗan ma ƙila an gama halittansa ta ɓarar da shi, to wannan jinin biki ne, jinin me?
Mm. Mm. Haihuwa.
Jinin haifuwa ne, saboda ai ciki ne ta abun nan, kamar ta haifu ne, ba ta da bambanci da wanda ta haihu.
Mm. Ya, mm. Ta haihu.
Domin inda yanzu mace za ta haifi ɗa ba rai jini ya zo, za ta yi abun nan ko ba za ta yi ba?
Mm. Mm. Za ta yi.
Za ta yi abun nan, za ta daina sallah.
Mm.
Kaga jinin biki ne kenan, ba za ta yi azumi ba, kuma za ta yi wanka idan ya ɗauke.
Mm. Mm. Mm.
To idan ta zubar da wani alama na halitta tare da jinin, to hukuncin ta ɗaya da wanda ta haihu.
Mm. Na'am.
Jinin biki ne.
Na'am.
In kuma jini zalla ne ya zuba, to wannan jinin cuta ne.
To.
Eh, jinin cuta ne.
To ma'ana ba a la'akari da cewa cikin nan ko wata 2 ne ko 3 ko kaza kamar yadda suke faɗa?
Eh, to ai sai ka lissafa yaushe ake fara halittan ɗan adam.
To. Halittan. Mm.
Kaga kwana 40 farko mani, mani na biyu jini.
Ɗigon mani, jini. Mm.
Kaga sai ya shiga na uku ne za a fara mai zai zama tsoka a fara halittansa.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To saboda haka in dai ya wuce shekara aka ce wata 1 ko wata 2, to kaga duka wannan ka tabbatar cewa yauwa har zuwa kusan wata 3 haka ko wata 3.
Wata 2. Mm. An tsallake waɗancan matakai. Allahu akbar. Allahu akbar.
Saboda haka ita ne kawai za ta mana hukunci don lissafi yana iya ɓata. Yanzu in ka ce wata kaza ne zai yiwu ba ta san wata nawa cikinta ba.
Haka ne. Ƙwarai da gaske.
Amma da ta ɓarar da cikin wani nama ko alaman halitta ya fito mata, in ya fito sai mu ce kin haihu ne.
Mm. Allah sarki. Mm. Mm.
Saboda jinin biki damun ne ya khruju bi sababil wilada, jini da yake zuwa da sababin haihuwa.
Wilada.
To ta haihu ba sai ta haifi ɗa mai cikakken halitta ba.
Haka.
Jinin al'ada kuma kaga jini ne yake zuba bi ghairi sababin.
Mm. Mm. Ƙwarai.
Yana zuba ba tare da wani sababi ba, shi kuma al'ada shine jinin al'ada.
Mm. Mm.
Shi yasa ake cewa al'ada, shi baya da wani sababi na illa, na ciwo ko haifuwa.
Mm. Mm. Mm.
Kaga zamun yakhruju min rahmil mar'ati min ghairi sababi wiladatin wala illa.
Gaskiya ne. Mm. Haka.
Jini ne yake zuba daga mahaifan mace ba da sababin haifuwa ba, da sababin wani ciwo ba.
Na'am.
To shine jinin al'ada. To idan ya fito ba haifuwa kuma ba wancan na al'adan ba ne, akwai sababi, to sai ka ɗauke shi jinin cuta ne.
Masha Allah. Mm. Mm.
Domin illa, wani illa ne ya fitar da shi, shine jinin istihada.
Istihada kenan. Haka. Haka.
Saboda haka in ta zubar da ciki jini kawai ya zuba, to wannan jinin cuta ne. Shi kuma jinin cuta baya hana sallah, baya hana azumi. Kuma wanka ba wajibi ba ne, amma wasu sun ce wajibi ne, to sai ta yi wankan shikenan, amma bai zai hana ta sallanta ba.
Masha Allah. Mm. Allah sarki. To yi haƙuri in goye shi ma wannan wata tambaya kaɗan a kai Sheikh.
Na'am.
Macen da ta haihu yaro ya zo babu rai. Shin wannan yaro ana raɗa mai suna sannan kuma ya halasta a yi mishi yanka?
Idan ya kai gejin da za a busa masa rai, kamar a ce ya kai wata 4 kenan, wannan ana masa sallah kuma ana busa masa rai a zancen da ya fi inganci.
To. Mhm. Mm. Masha Allah.
Eh, ana masa suna, ana masa sallah amma mustahabbi ne.
Ana masa sallah ana to.
Sannan ana iya sa masa suna, duk ba wajibi ba ne.
To.
Kai har rago ma ana iya yankawa, eh, domin abin da ya sa aka ce a sa masa suna saboda kowane yaro za a tashe shi da sunansa da sunan iyayensa ranar alkiyama.
Batun haƙiƙa yanka shi ma masha Allah. Mm.
Abin da ya sa aka ce za a masa sallah saboda abun nan hadisi ingantacce na Abu Dawud.
Mm. Mm.
Manzo Allah subhanahu yana cewa wasiqdu yusalla alaihi wa yud'a li walidayhi.
Mm. Mm.
Bari ana masa sallah kuma ana yi wa iyayensa addu'a ne in an zo masa sallan gawa.
Mm.
Kaga bari shine wanda bai zo da rai ba, wanda aka amma ya zama an busa masa rai ya kai wata 4 lokacin da ake busa rai kenan, to sai a ce ya mutu a ciki ne.
Masha Allah. Bai zo da rai ba. Mm. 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 Shi kenan.
Wato ya da ransa da sai ya mutu a ciki, to yanzu ya fito za a masa sallah, amma ba wajibi ne masa sallan ba, mustahabi ne.
Sai ya mutu a ciki. Mm. Na'am. Mustahabi.
Amma idan ya zama na bai kai watannin da za a busa masa rai ba, kawai wani an fara halittansa ba a gama ba, irin wata 3 bai kai wata 4 ba, to wannan ba za a masa sallah ba, sai a je a binne shi kawai.
Mm. Mm. Bai huɗu ba. Mm. To batun yanka da ka ambata, idan ya zo ba rai za a jira har sai ran da ya cika 7 ne sannan a yankan kamar yadda hadisi ya faɗa ko ko?
Eh, daga ran da aka barar da shi din zuwa kwana 7 sai a masa yanka.
Mm. Allahu akbar, Allahu akbar.
Eh,
To tambayar mu, okay, to malam kamar kana so.
abun nan, amma wannan a mazhaban Malikiya su a wurin su ba a masa sallah bari.
To. Mm.
In dai ko da ya kai wata 9 ne aka haife shi, to su a wajen su ba za a masa sallah ba.
Mm. Mm. Mm.
Shine Ibn Rushd yake cewa wasiqdu illan yastahilla bakiya fa kashahidi iz huma musawiya.
Mm. Mm.
Saboda haka ciki in aka barar da shi, in dai yaron bai kuka ba, to kamar shahidi ne, ba a masa sallah.
Mm. Masha Allah.
Amma zance mafi inganci ana masa tunda wannan hadisi ingantacce ne, hadisi ne hasan.
Mm. Masha Allah.
Na'am.
Ka yi haƙuri malam, cikin bayananka sai tambayoyi su ta shigo min. Ya batun maganan ƙarancin sadaki a musulunci?
Zance mafi inganci babu wani ƙarancin sadaki a musulunci.
Ya abin yake to?
Saboda wanda suka ce sadaki rubu'in dinari sun yi kiyasinsa ne da sata.
To.
Cewa in mutum ya sata, hadisi ya ce ana yanke hannun ɓarawo a cikin rubu'in dinari da abun da ya sama, kamar 150,000 yanzu.
Mm. A yanzu.
Sai suka ce to wanda ya auri mace ai ya tafiyar mata da budurcinta, ya yanke mata wani gaba.
Haka. Mm.
Saboda haka sai ya biya. Sai aka ce a'a, akwai bambanci.
Mm.
Farko wannan laifi yayi ne aka ce a yanke hannunsa.
Mm.
Shi kuma aure wato an shar'anta shi ne don karramawa, ba wai ka saye ta ba ne.
Mm.
Ba ka saye ta ba ne, uqudu mukarama ne ba uqudu mu'awada ba.
Haka.
An karrama ka ne aka baka ita, ka dai ba da sadakin koya, amma ba wai kiman abun da ka bayar in ya kai kiman abun da aka abun da aka baka ba.
Gaskiya ne.
Sannan na biyu kuma idan bata da budurcin fa, a za a iya halittanta ma bata da budurcin, zai iya faɗuwa saboda ɗaukan kaya ko tsalle-tsalle ko shekarunta sun yi nisa.
Ƙwarai da gaske. Mm. Ƙwarai da gaske. Mm. Mm. Mm.
Kai to idan bazawara ce kuma fa.
Haka.
Saboda haka wannan ba abun nan. To sai aka samu ko manzo sama ya ce wani ya je nemo ko da zobbe na ƙarfe, ko zobbin ƙarfe ya je nemo.
Ƙwarai. Mm. Mm.
Zobbin ƙarfe kuma yanzu ko 500 ma ba haka sai ya ba.
Ba za a siye shi ba.
To kaga a sai sadaki bayi da me, bayi da iyaka.
Iyaka.
Akwai hadisin takalmi wanda su ma wasu malamai sun inganta shi, silifas.
Mm. Mm.
Wata mata ce, ya Rasulullahi, wane zai aure ni amma ya bani sadaki silifas.
Mm.
Za a ce kin yadda zaki sallama masa kanki da dukiyanki a wannan ɗin? Ta ce eh, ka ce aje a yi auren.
Mm. Ya Rab.
To nawa ake sai da silifas yanzu?
Ai 1,000 ma ana samun mai kyau da shi.
To ka gani. Saboda haka zance mafi inganci bayi da wani iyaka.
To ka ban dama in tambaya ta ƙarshe?
Bismillah.
Masha Allah. Tambayar mu ta ƙarshe algafata malam shine abin da ya shafi tazaran haihuwa.
Tazaran
A yin tazaran haihuwa da kuma hukuncin jinin da yakan ƙaru ko a ɗau lokaci jini bai zo ma mace ba idan ta yi.
Tazaran haifuwa halal ne.
To.
Ƙayyade haifuwa kuma haramun ne sai da lalura.
Ma'ana tazarar haihuwa shine distant wannan family planning kuma shine
Shine ka dinga ba da gap, yawwa. Ka ce misali yanzu sai matarka ba ka son ta ɗau ciki sai ta yaye ko sai bayan shekara 3 ta haihu saboda lafiyan ɗanka da lafiyan uwar. Wannan ya halatta.
Na'am.
Shine ake ce masa tanzimun nasli, wato tsara haifuwa.
Na'am.
Shi kuma dalilinsa saboda a zamanin manzo Allah sama ana wani abu da ake ce masa azalu. Idan mutum zai sadu da, in ba son matarsa ta haihu, sai ya sadu da ita, in ya zo kawa sai ya zubar a ƙasa don kar ta ɗau ciki.
Haka.
To manzo sama ya ba su dama za su iya yi. Kaga ai gudun cikin ne, amma ba wai kwata-kwata ba za a cikin ba ne.
Gudu.
Shine Jabir bin Abdullah ke cewa kunna na'zilu wal qur'anu yanzil walau kana shay'an yunha anhu lanahana anhu al-qur'an.
Ƙwarai da gaske.
Muna azalu, qur'ani na sauka, da haramun ne da qur'ani ya sauka ya hana mu.
Ƙur'ani ya hana.
To shi azalun duk da yake da shan magani.
To.
Saboda maganin da ake sha ɗin yana lalata mani yanda bai zai kwai ba. Kaga ba za a haifu ba.
Haka.
Shi kuma fitar da maniyin, rashin sa shi a mahaifan a zubar da shi a waje, shi ma yana hana ɗaukan ciki.
Shi duk abu ɗaya ne.
Babu bambanci.
Haka.
Amma tahdidun nasli shine ka ce kai iyakacin ka 'ya'ya biyu ko 'ya'ya uku, ba za ka ƙara ba. To wannan wata aƙida ne irin ta Yahudu da Nasara wanda tuntuni akwai ta a zamanin jahiliya cewa yawan 'ya'ya yana kawo talauci, wanda da har kashe su suke yi.
Talauci. Ga wasu musulman sun aro wannan tunanin.
Yau wato sun aro ta suna son su kawo. Shi yasa ake wani ya zo a hadisi ma alwa'adul khafi ne, kamar binne 'ya'ya ne ɓoyayye.
Ƙwarai. Ya Rab.
To saboda haka Allah ba yana azurta kowane ɗa yana zuwa da arzikinsa ne. Ya ce nanu narzuqukum wa iyyahum, nanu narzuquhum wa iyyakum.
Ƙwarai. Iyahu. Ƙwarai.
Saboda haka kowa yana zuwa da arzikinsa ne. To idan ka ce kai zaka taƙaita haifuwanka, to kenan kana koyi da Yahudu, kana ganin yawan 'ya'ya suna kawo talauci, ko Nasara ko mushrikai.
Talauci. Ƙwarai.
To wannan ba a yadda ba mutum ya kwaikwayi waɗanda ba musulmi ba.
Ƙwarai.
Kuma manzo Allah ya ce tazawwajul wadudal waluda wa inni mukathirun bikum al-qiyamah.
Walau da fa bikum al'umma yawm al-qiyamah.
Ku auri mata masu haihuwa, zan yi alfahari da yawan ku ranar alkiyama. Kai kuma kana cewa baka son yawan 'ya'ya, kaga an samu akashi.
An samu akasi. Ƙwarai.
Sannan kafirai su suke ɓata rai idan aka haifa musu 'ya mace ko wani abu.
Mata.
Kai kuma ka zo yanzu 'ya'yan ma maza da matan ma baka son su.
Duka mutum an samu matsala.
To kaga ka ta wata irin ɗabi'a.
To gaɓan tambaya ta ta biyu da na yi a ciki, mata sukan ce idan sun yi wannan tsarin ko dai jinin ya daɗe bai zo ba, ko kuma ya tashi zuwa misali tana yin al'ada kwana 7 sai koma kwana 10 ko 20 bai yanke ba. Shin za ta yanke ne ta ci gaba da sallah ko ya abin yake?
Wannan akwai ƙa'idan da manzo Allah sallallahu alaihi ya ɗora mai jinin cuta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanda ta yi family planning sai jinin ta ya wuce kwanakin da take yi, to wanda ya ƙaru na cuta ne, domin an san sababinsa.
Al'ada. To.
Domin jinin al'ada yana fitowa ba sababi. To wanda yake fitowa ba sababin nan kwana 6 yake mata. Da ta sha wannan maganin sai zama yana kwana 10, to iya 6 za ta tsaya. Yanzu kwana 5 ɗin nan sababinsa shan wannan maganin ne.
Waɗannan huɗun da ke sama.
Kaga ba na al'ada ba ne, na sababi ne.
To. To. Ko da launin jinin babu wani bambanci.
Ko ba bambanci, ba dole ne mace ta bambance launin jini ba.
Na'am.
Da aka ce ana iya bambancewa, ba kowace mace ba ne.
Gaskiya ne.
Saboda haka yanzu idan tunda an gane me sababi, inda babu sababi ne kwata-kwata ya rikice tana shekara al'ada bai ɗauke mata ba, sai a ce duk wata ta duba launin jini, in ya saba sai ya zama wanda ya abun nan iya na kwanakin da ya zo wanda ya saba mata na al'ada shine wanda ya wuce shi kenan.
Na al'ada shi kenan.
To amma wannan shi ƙara kwanaki yake, kuma an san sababin da ya sa ya ƙara kwanaki, to za a tsaya iya al'ada ɗin.
Ƙwarai. Ne ya ƙaru.
Saboda manzo ya ga mai istihara da'i salata al-ayyam allati kunti tahidina thumma ightasili wa salli. Ki bar sallah a kwanakin da kika saba yin al'ada kawai, sannan in sun wuce ko jinin na zuba ki wanka ki sallah.
Allahu akbar.
To duk wanda al'adan ta ya rikice da sababin family plan, iya kwanakin da ta saba kawai, sauran na ƙarin ai wannan maganin ne ya ƙara shi ko allura, ba za ta lissafa da shi.
Za ta yi lissafi kawai da kwanakin al'ada duk abin da yake sama. Masha Allah, masha Allah. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Gaskiya ban so mu rabu ba kan kalla. Amma ba ni da zaɓi. 'Yan uwa, na tabbatar kun tabbatar da wannan zaman namu ya amsa fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun.
Haka dai.
Insha Allah wannan ba zai ƙare ba. Ba da jimawa ba a page ɗinmu kun ga wata tambayar da ya taɓa amsa mana da jimawa akan rage kuɗin cefane, kuma mun ga yadda kuka bibiya da comment ɗinku. Wannan ma insha Allah a wata haɗuwar za mu riƙe malam mu amfana da shi. Malam mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya mai da ku gida lafiya.
Amin, amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum.